Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne daga Rediyo Muhasa da ke yada shirye-shirye akan mita 92.3 a zangon FM ta cikin shirin A Wannan Makon. A wannan makon, mun dubi halin kuncin da 'yan Najeriya ke ciki sakamakon tsadar kayan masarufi. A cikin watan Yuni na shekarar 2024, Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce hauhawar farashin kayan masarufi ya kai maki 34.19. NBS ta kuma bayyana cewa mutum na buƙatar aƙalla Naira 1,500 a duk zaman cin abinci ɗaya.
1,500 ba ta isa, sun jefa jama'a cikin yanayi. 1,500 ai kamar naira 10 ne da.
Yaya jama'a ke rayuwa?
Kawai 'yan buge-buge ake yi, ana ɗan samun abin da za a ci. Wani lokacin ma garin kwaki za mu ci mu haƙura.
Ina aka dosa?
Mutane fa sun fara hasala. In aka ci gaba da tafiya haka, wallahi su kansu ba za su zauna su ji daɗin kuɗin da suke tarawa ba.
Kuma wa zai taimaka? Me ya kamata a yi?
So na farko, mataki na farko, gwamnati ta dawo da wannan tallafin man fetur ya dawo aƙalla 300.
Shirin A Wannan Mako na tafa da ƙarin bayani. Da farko ga tattaunawar Nura Hassan Bature da wasu 'yan Najeriya da bayanin abin da suke kashewa a duk zaman cin abinci guda a cikin birnin Kano.
1,500 ba ta isa, sun jefa jama'a cikin yanayi. 1,500 ai kamar naira 10 ne da. In dai abincin 1,500 zaka ci, to ba mai kyau ba ne ba. Ai a maleji ka ci 3,000.
Ba a wuni suka ce ba, a zama ɗaya suka ce.
Zama ɗaya 1,500 ɗin ma maleji ne, ko wajen mai shayi ka je sai ka yanye shi.
A'a, ba zai ishe ni ba, saboda wannan ƙasa muke cikin nan yanzu kuma da kuma yayi tsada yanzun nan. Abincin 1,500 yanzu ma suka za kamar na 500 ne.
A gaskiya yanzu a wannan zamanin da muke dai, a iya nan dai inda muke rayuwa yanzu, 2,000 ma ba lalle ba ne ta ishi mutum ya ci abinci ya ƙoshi. Saboda yanayin rayuwar duk inda ake zuba abincin 1,000 yanzu in ka je za ka gan shi ɗan kaɗan ake zubawa, ba wani kuma kayan marmari ko nama a ciki.
Kenan 1,500 ba lallai ta ishe ka ba kai.
Ai 2,000 ma ake magana ba lalle ba ne ta ishe kana 1,500.
Yanzu a zama ɗaya kai yanzu kana iya cin nawa?
2,500 shine dai wanda mutum zai ɗan ce ya ɗan ci zuwa kafin wani lokacin. Shine zai ɗan ji jikinsa ya ɗan ɗauka, amma 1,500 ba ta yi ba gaskiya.
Eh, gaskiya haka ne, wani sa'in ma har abin ya fi haka. A zama ɗaya mutum zai iya cin 1,500, 2,000, ya danganta ma da abincin da zai ci. A maleji kenan idan zai ci abinci kawai garau-garau shine zai ci 1,500.
Mai rai da lafiya kenan ya fi 1,500.
Gaskiya mai rai da lafiya sai dai 2,000, 2,500, 3,000 a zama ɗaya. Shine magana ta gaskiya.
1,500 ba ta isa a zama ɗaya. Saboda abin da ke faruwa, ba nama ma ba komai, garau-garan za ka ci yanzu ga hinan. Abin da suke zubin shinkafa ma wanda ake kai 200 ma ba yi. 300 suke zubawa, kuma 300 ma an zuba sai ka cinye guda huɗu irin ta. 300 kun dai so kake ka ƙoshi, kuma ma ba ƙoshin za ka yi ba.
Kenan mai rai da lafiya yanzu ta fi ƙarfin 1,500.
Ina, mutum ya fi ƙarfin 1,500, ɗan dama dama mutum zai ci. Garau garan ma shi ne kawai 1,500 ɗin.
Yanzu kai in ana son ka ci abinci mai rai da lafiya, nawa za ta ce za ta ke isar ka?
Eh to, ni ai ka san talaka ne, irin wannan abincin ba ciwo yake a wurinmu ba ne. Ɗan dama dama ta dai yanzu mu ɗan yi ɗan fulahin mu ta ɗauki kamun mu tafi yawon talla 1,000. Shi ne ɗan dama dama, garo garan ba nama ba komai, ko kifin babu. Shayi kuma ga shi nan yanzu idan ka je wurin mai shayi, tsurar ruwan za a zuba maka ₦100, amma biredin 100, 500, in ka haɗa biredin 400, ruwan shayin ₦100, ka dai ɗan dama dama ka tashi ka tafi. Shi ma tsurar shi ne garo garan shi.
Shi ma shayi kenan 1,500 ma ba ta isa a sha shayi kenan.
1,500 in dai za ka haɗa da ƙwai, ai tahinta za ka yi a wurin mai shayi.
Waɗansu 'yan Najeriya da bayanin abin da suke kashewa duk zaman cin abinci ɗaya a tattaunawarsu da Nura Hassan Bature. Maryam Shafi'u Sabaru ta tattauna da waɗansu 'yan Najeriya kan yadda suke rayuwa cikin ƙunci.
Sunana Ismail Hamza. Mutum ne magidanci saboda ina da 'ya'ya.
Huɗu, sannan kuma matata ɗaya. So da ina samu gaskiya, ina samu ina ciyar da matata da 'ya'yana cikin rayuwa mai sauƙi dai za mu ce. Saboda da ina samu ina ci da 'ya'yana da matata muna ci, amma yanzu ya zama sau biyu nake ci. Sau biyun nan ma kuma sai an kai ruwa rana, wani lokacin ma sau ɗaya ake samu ana ci. Kamata mahukunta su duba mana. Sana'an da nake yi ma yanzu gashi kasuwancin gaba ɗaya ya riga ya lalace. Sai ka fito ma ka zo sai dai ka karɓi bashi ma wani lokacin ka je ka samu ka ciyar da iyalinka. Kasuwan gashi nan kawai ana tafiya dai.
Ɓangaren 'ya'ya fa wajen harkar makarantar su ya kake yi?
Gaskiya yanzu harkar karatu wallahi tallahi yaran nan yanzu ina ƙoƙari, da suna private ma ina ɗan ƙoƙarin yacce zan ina biya musu suna tafiya suna zuwa makarantar to, amma yanzu ya kasance yaran sun koma government. To kuma makarantun mu da yake na gwamnati sun san yanda suke, yanda ake cikin rayuwar nan. Ba cikakkiyar kulawa aka fiye bawa yaro dan yayi karatu ba. Kuma gashi yanayin malaman ma sai yara sai su zo su ce mun da ana samun malamai kaman guda biyar ma suna shigowa, amma yanzu biyar ɗin ma sai a hankali.
Mansur Sa'idu. To yanayin rayuwa dai ga nan muna gani yau da gobe dai muna gani gaskiya kullum abin sai ƙara matsewa yake yi. Abin da muke samu da yanzu ya fi ba ya samuwa a kan da, saboda yanzu samayya ta rage kuma bukatun sun ƙaru. Dan wani lokacin wallahi kawai yan buge-buge ake yi ana dan samu abin da za a ci. Wani lokacin ma garin kwaki za mu ci mu haƙura. Tunda dan albashin da ake ba mu ba wani ba ne ba. Yauwa kuma ga wani kin ga jiya ma haka wallahi haka ƴata ba ta da lafiya. Haka na je ne ta buge-buge na rasa yanda za ni, sai da aka rubuta wani bil na 20,000 da wani abu. Wallahi haka na zo na bi ƴan uwa haka da dangi suka ɗan ta taimaka mu, haka na je na so yarinyar nan magani na kawo mata. Saboda yarinyar ba ta barin muna bacci. Eh, kuma yanzu gashi kasuwancin da nake yi wallahi abun ya ƙiya. Da mun ɗora sai a cinye, da mun ɗora sai a cinye. Tunda dama sai wata ya ƙare in an ba mu kuɗin muke zuwa muna ɗan zubawa. Kuma kafin watan ya ƙare mun cinye.
Zaka ga kuma wasu da dama suna kokawa a sakamakon da girki uku ake yi a yanzu kuma wasu zaka ga biyu suke yi, wasu ma ɗaya suke yi. To kai ya yake a ɓangaren ka?
To wallahi ni yanzu ma ɗaya nake yi, ɗaya nake bi ma ba ya samuwa. Dama da rana mu ci garin kwaki mu haƙura, da yamma sannan mu ɗan samu abin da za a dafa shine za a ci a raga da safe a karya, kuma a karyawan ma ba ƙoshi ake ba, kawai dai maneji ake. Sai kuma da safe an tashi kuma a san yadda za a yi. Allah dai ke komai, mun san dai komai Allah ke yi, amma dai mu rayuwa gaskiya tana nan kullum maciya take yi.
To ɓangaren makarantar yara fa wa yake ɗawainiya da su?
Wallahi ɓangaren makarantar yara wallahi duk mu ne. Abinda babu in akwai ayi, in babu kuma a haƙura sai a biyo mu, tunda ai ana bi bashi. Eh, tunda yara na suna boko suna islamiyya.
Sunana Rabi Ibrahim.
To Malama Rabi, ya ake kike iya tafiyar da rayuwarki wajen cin abinci da ma harkar makarantar yaranki?
Wallahi in na samu wanki ne ina ɗan yin wankau na mata haka da 'yan samari in sun kawo mini, to ina samu ina tafikar da rayuwata a haka, kuma ina so 'yar gyaɗan nan dai a samu 'yan ₦100 ce 200 a kai ai amfani da ita, Allah ya rufa mana asiri.
Da sana'ar wankin da kike yi da soya gyaɗar shi ne kike samu kike ci kenan?
Eh, shi ne nake samu nake ci nake sha, Allah yake rufa mana asiri.
To gurin makarantar yaranki fa?
Duka a ciki ake samu. Insha Allahu Rabbi a ciki ake samu ake ci ake sha ake samun ɗan abin da za a yi musu, ake ba su ɗan ₦10 makaranta, kuma in lokacin biyan kuɗin makaranta ya yi ma a ciki ake samu ake ba su.
Farko dai tunda an riga da an ci kurkuɗa mana ƙasa, mu muka san yadda muke ci da iyalanmu, kuma ko da irin taimakon da ake turowa ne ba wani isowa talaka yake ba, ba ya iso talaka, su iso manyan suke cinya. Saboda haka mu yanzu ba abin da za mu iya cewa mu mun dogara da Allah. Amma wani shugabanci ba za mu ce ba shugabanci ba, amma shugabanci dai gashi nan kayi na yi ne kawai. Kuma mulki yanzu daga ni sai 'ya'yana sai matata sai iyalina sai jikokina. Saboda haka mu kuma ga muna wahal da ƙarfin mu. Yanzu ki kalli kamar ni akalla na fi shekara 50. Kuma sai na fita na yi diga na yi leburanci zan ci wani ma cinye min kuɗi. An yi adalci? Me ya kamata a yi a kanmu irin mu tsofaffin? Hakkin makaranta da wa yana kan wa. To saboda haka iya abin da zan iya gaya miki ma kenan kaɗan daga cikin 100 na gaya miki kashi ɗaya.
To baba, me yasa ka ce mulkin daga su sai 'ya'yansu suke gudanarwa?
To yanzu makaranta kin ji ɗan talaka da aka biya a makaranta. Irin mu to 'ya'yan saraki ba, 'ya'yan wannan 'yan siyasa da 'ya'yan ma'aikatan gwamnati nawa aka biya wa? Eh, yanzu talaka tantagarya na gidan gona a tunanin ki zaki iya samun mutum 50 wanda aka biya? Ɗan talaka ne wannan yana cin tuwo da kyar. Shikenan kin ji hujjata.
Waɗansu 'yan Najeriya da bayanin yadda suke rayuwa cikin ƙunci a tattaunawarsu da Maryam Shafi'u Sabaru.
Musa Muhammad Dona ɗan jarida ne mai tsokaci akan harkokin yau da kullum. Ya bayyana mana halin da 'yan Najeriya ke ciki ta mahangarsa.
Da magana yadda mutane ke rayuwa na Najeriya, na arewa da kudu, gabas da yamma, tsakiya, gaba da baya, babu wanda bai san halin da ake ciki ba. Ina jin wanda bai sani ba kawai wanda yake cikin kabari. Dan duk inda mutum ya yi ƙoƙarin ma ya fasalta maka halin da ake ciki, to zai gaya maka iya abin da ya sani ne, amma abin ya wuce tunaninsa. Abin da ya kamata gwamnati ta yi cikin gaggawa fa ta sani. Wayannan tsare-tsaren da ta fito da su kan cewa wai za ta inganta rayuwar mutane ba shi ba ne muke buƙata. Najeriya kamar ɗa ne wanda bai yi rarrafe ba yake ƙoƙarin ya tashi ya tafiya. Komai lokaci-lokaci ne, kuma in ka ce za ka tsallake wani mataki ka kai wani mataki, za ka sha wahala. Wannan farko dai shine cire wannan tallafin. Wannan cire tallafin ba alkhairi ba ne ga Najeriya sam-sam. Shi ne duk ya ƙara dagula al'amura, abubuwa suka lalace. So na farko, mataki na farko, gwamnati ta dawo da wannan tallafin, man fetur ya dawo aƙalla 300, mutane za su iya siya. Saboda ko an cire tallafin nan ba wata tsiya ake wa mutane da kuɗin nan ba. Gara ma a dawo da shi. Su 'yan Najeriya abin da zai fi musu sauƙi shi suke buƙata, ba wani abun da su ba su abun nan ba. Duk wani tsari da ake cewa wai za a yi mai da Najeriya ta ci gaba da sauransu, ba shi 'yan Najeriya ke buƙata ba fa. Wanda yake raye shi zai ji daɗi. Yanzu dan ka yi wannan ka kashe mutum, to shi wani daɗi ya ji? Mu duba wannan maganan fa, zance na gaskiya. To su gwamnatin da masu faɗa a ji a ƙasan sun san me ya kamata su yi. Sun sani. Mataki na farko kenan. Sannan na biyu, dole fa sai sun rage yanayin yadda suke rayuwa. Babu yadda za a yi mutane na cikin talauci, ku ku dinga kashe kuɗi kuna wadaƙa da kuɗaɗen dukiyar mutane ku ce. Dan Najeriya fa ba talauci ke damun Najeriya ba, mugunta ce. Najeriya akwai kuɗi, akwai arziki, amma mugunta ƙalilan ne kawai suka matse mutane suna cin kuɗin. Babu yadda za a yi mutum ɗaya ya karɓi kuɗaɗen mutane sama da miliyan 1 yana ci shi kaɗai, daga shi sai iyalin shi. Ba daidai ba ne wannan, mugunta ce. Saboda haka ya kamata su duba su gane, saboda mutane fa sun fara hasala. In aka ci gaba da tafiya haka, wallahi su kansu ba za su zauna su ji daɗin kuɗin da suke tarawa ba. Wannan shine magana.
Musa Muhammad Dona ɗan Najeriya mai tsokaci akan harkokin yau da kullum. Abokin aikinmu Mubarak Ibrahim Mandawari ya tattauna da wani ɗan kasuwa dangane da farashin kayan masarufi a halin da ake ciki.
Sunana Kamalu Usman Mandawari, mai sai da kayan abinci, kowanne irin nau'in kayan abinci ina da sarrafi da shi.
To, za mu so mu ji yaya kasuwar ta kayan abinci take, ma'ana farashin kayayyakin a daidai wannan lokaci.
Farashin kayayyaki a daidai wannan lokacin yanzu ya rage kuɗi, magana ta gaskiya, amma ba maganar boda ce ta sa ya rage kuɗi ba. Su wanda suke da kaya sun ɗan tsorata sakamakon kaya na nesa ya ɗan fara yin noma ta yi kyau. To sakamakon wannan, wanda suke da kaya a ƙasa suna fito da shi. Su ko masu kaya a ƙasa wanda suka ɓoye, wanda ba harkar su ce noma ba, su ne ba sa so kaya ya karye. To amma dai shi da yake Allah ne yake yin dukkanin lamari, to kaya dai ya fara yin ƙasa, domin da za ka je ka sayi masara naira 93,000, yanzu za ka same ta 80,000, tamanin ba biyu. Kaga ai wannan alamu ne na nasara. Kuma kullum muna kyautata zaton kayan zai ƙara yin ƙasa, amma maganar buɗe boda ba ita ba ce. Sai dai muna sa rai buɗe bodan ma ta tabbata.
To kana ganin cewar idan aka buɗe bodar za a samu sauƙi sosai kenan?
To ai idan aka buɗe boda, ni a tunanina dai, idan aka buɗe boda sauƙi zai samu. Domin sauƙin da zai samu, ga wancan za a shigo da shi, ga kuma namu na gida, abu guda biyu idan ya haɗu, tunda ita shi sauƙi Allah ne yake kawo. Tsada kuma wata aba ce da idan ta zo baka saka hana ta ba, amma akwai wacce mu da kanmu 'yan kasuwanni muke ƙirƙiranta, saboda kowa ya ƙwallafa rai da sai ya samu kuɗi. Da sun yarda samun kuɗi na Allah ne kuma samun kuɗi lokaci ne, da duk wani abun bai faru ba.
A kwanakin baya ana tunanin kamar ku 'yan kasuwa ku ne kuke haddasa hauhawar farashi saboda ɓoye kayayyaki da kuke yi.
To ai shi kullum ƙaramin ɗan kasuwa bai isa ya tada kaya ba ko ya rage shi.
Manyan 'yan kasuwa wanda suke iya siyan buhu 1000, buhu 10,000, sai ka samu mutum yana da wake buhu 5,000 a ajiye, yana da masara sama da 5,000 a ajiye. Kullum idan aka gaya farashi sai ga wannan farashin ya mai kaɗan. Sakamakon ya sayi ta 40,000, 35,000, ko ya sayi wake dubu, duk wanda yake da wake tsadar wakensa naira 60,000 ya siya ya ajiye, ya tafi 150,000, ina ganin bai masa ba sai ya kai 200. Kullum wannan tunanin na manyan masu kuɗi shi ike lalata harkokin kasuwancin na ƙasa, shi ma ya tunanin sai ya zama irinsu.
To kana zargin dai kusan haka yake kenan.
Gaskiya maganar ba zargi ba ne, ni ina da yaƙinin da zargi ne da haka bai faru ba. Kullum masu kuɗinmu a na cikin harkokinmu su suke riƙe kaya domin ba sa son kayan i zama ana samunsa. In ana samun kayan ai zai zama ba shi da daraja, masari ba bai da daraja zai zama baya yin tsada. Amma idan yau aka fito da abu aka riƙe aka je ana wawasa, mutum 10 ne suka zo suke neman abu guda biyar. Kuma kowa ina so ya samu, ko ɗaya ɗaya za a raba ai mutum 10 nan ba za su samu ba tunda ƙwaya biyar ne. To wanda yake da ƙarfi shi zai gwada ƙarfinsa iwawusa da ƙarfin, ma'ana ba ƙarfi na jiki ba, ƙarfi na kuɗi, shi ma ya zo ina sa farashin saboda ya ga abin da wancan suke yi.
Haka ne. Ka ce an sami sauƙi da sassauci wajen farashin kaya. Za mu so ka kwatanta mana farashin nasu a kwanakin baya da kuma yanzu.
To farashin kwanakin baya sati kaman 3 da ya wuce ana siyan buhun masara naira 93,000, yanzu kuma a kasuwannin ƙauye ana samun su 80,000. Ana siyan buhun dawa 93,000, 95,000, yanzu ana samun ta 80,000, 81,000. Ana siyan gero 90,000, yanzu za ka sami gero 83,000, 84,000. Ana siyan wake da 180, 170. Satin da ya wuce wannan an same shi 150, an same shi 145. Kaga wannan sauƙi ne. Kuma shi sauƙin wake da ya zo wallahi ba sauƙi ne na mutane suna so ba, sauƙi ne na dole domin sabon wake ya fara zuwa, suna jin tsoron kada su bar kayansu sabon wake ya zo ya karya musu kaya, sai suka fito da shi suka karya shi.
A ƙarshe wane kira za ka yi ga su 'yan kasuwa da ma gwamnati don a sami sauƙi wajen farashin wannan kaya don a gudu tare a tsira tare?
Ni kiran da zan yi ga gwamnati, gwamnati ta shigo wannan harkar abinci saboda ita ce harka ta lalura, da harkar abinci da magani lalura ce. To tun da ya zama lalura ce, gwamnati ya kamata ta shigo harkar kayan abinci, ta yi harka tsakaninta da Allah, ma'ana harka tsakaninta da Allah ta sa idanu ta ga waye su waye za su sayi kayan su ajiye. Ba hana siyan kaya aka ajiye ba, amma wanda suke siyan kayan ne ba sa jin tsoron Allah. Kullum shi mai siyan kaya in aka yi farashi yau, to yau fa bai masa ba sai gobe. Inda zai saye shi naira 10, shi so yake kai naira 100. To kaga wannan ba tunani ne na masu hankali ba. In tunani ne na masu hankali, in ya sai abu 10 ya samu ƙarin naira 5 sai ya siyar. Saboda komai Allah ne yake yi. Amma kullum tunanin ɗan adam na ya samu kuɗi, dan sai ya samu kuɗi buƙatar za ta biya, to wallahi buƙata ba za ta biya ba. Ni kullum kiran da nake yi, dan Allah, dan Annabi, mutane su ringa shiga harkar nan da kyakkyawar zuciya. In za su taimaka wa masu noma sai kayansu a lokacin da suke da buƙatar kuɗi. Idan kaya ya ragu su fito da kaya da sauƙi su siyar wa talaka, wannan yake yawo talaka ne. Mai iko kayan shekara yake siya, kayan wata 6. Mai ɗan ƙarfi ma yana siyan kayan wata 1. Duk wanda zai sayi yau gwangwani ɗaya gobe a cikinsa za ka samu kuɗi. Duk suturar da Allah ya bayi, saraina.
Nan gaba cikin shirin za ku ji mu da wani masani ko mai sharhi akan harkokin kasuwanci da tattalin arziki. Kuna tare da gidan rediyon Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM a Kanon Dabo. Kuna iya sauraron mu a duk inda kuke ta www.muhasatvr.ng. Za ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta a Facebook da TikTok da YouTube da kuma X duk a @MuhasaTVR. Ga masu buƙatar tallata hajarsu sai ku turo mana saƙo ta 091 222 250 00. To madalla, kafin yanzu kun ji halin da ake ciki a Najeriya na tsadar rayuwa da rashin darajar Naira. Yanzu sai ku gyara zama domin sauraron wani masani ko mai sharhi akan harkokin kasuwanci da tattalin arziki domin jin hanyoyin da za a bi a shawo kan wannan hauhawar farashin da ya addabi 'yan Najeriya.
Ya fara ne da gabatar mana da cikakken sunansa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Khamis Ishaq Ibrahim Hausawa. Wato wannan tambaya amsar ta shine abin da yake jawo ko da yaushe wannan ƙasa tamu ta Najeriya farashin abubuwa yake ta hawa ko da yaushe babu ainihin watan tsayawa, ya samo asali ne tun daga lokacin da wannan gwamnati da ta hau ta sanar da cewa ta zare wannan tallafi da take bayarwa ga ɓangaren ga 'yan kasuwa masu kasuwancin man fetur, yana ba su wani tallafi da zai rage raɗaɗin tsadar man fetur a cikin ƙasa. So lokaci guda tana ta ce ta janye wannan tallafin. To wannan subsidy removal shi ya haifar da duk wani tsadar abubuwa da yake faruwa a cikin wannan ƙasa. Mun sani cewa wannan tallafi na man fetur yana rage tsadar man fetur. So cire shi sai ya sa duk man fetur ya hau. Shi kuma man fetur akwai abubuwa da dama da ragowar ɓangarori na kamfanunnuka da masana'antu suna amfani da wannan man fetur ne domin gudanar da ayyukansu. Ana janye wannan tallafi na man fetur, duk wasu abubuwa suka motsa su ma suka yi tsada. Shi man fetur yana daga cikin cost of production na kamfanunnuka da masana'o'i na da yawa a cikin wannan ƙasa. To zare shi dole su kuma idan suka auna suka cewar demand na product ɗinsu da suke siyarwa ya zama inelastic. So ma'ana abu ne da yake na dole mutane sai sun siya, ba makawa za su ɗauki duk wannan ainihin watan tsada da suka samu daga man fetur su tura ta ga masu siyan kaya, ma'ana consumers kenan, su za su siye shi a farashi wanda yake mai tsada. Harkar sufuri ita ma duk abubuwa ya zamana sun yi tsada komai da komai. Wannan subsidy da aka cire yana daga cikin musabbabin da ya sa ainihin watan abubuwa suka yi tsada a cikin wannan ƙasa. Baya ga wannan akwai kuma ko da yaushe devaluation na currency da ake ta yi a wannan ƙasa. An bar naira wai ta je ta samo wa kanta daraja a kasuwar canji a wannan ƙasa. So wannan abun shi ya sa ana ta samun tsadar kayayyaki, tunda dole wannan ƙasa ta dogara ne ga shigo da abubuwa na sana'a na siyarwa. Za ka je Dubai, China, India ka je ka siyo kaya, to za ka yi amfani da dala ne wajen siyan wannan kaya. An ce wai yanzu dala ta samo wa kanta daraja, ko su kuma masu 'yan kasuwa a parallel market su ma suna samun wahala wajen samo wannan dala. Musabbabin abin da yake sa ake samo dala shine wajen siyar da ɗanyen man fetur da ake a kasuwar duniya, a je a siyar da shi da dala, a ba da dala, a shigo da shi wannan ƙasa, sai a samu dala da yawa a raba ta a bankuna, 'yan kasuwa suka karɓa su je su siyo kaya. To wannan farashi, wannan man fetur ɗin ma da ake fitarwa shi kansa tsawon lokaci an jinginar da shi ne sakamakon bashi da aka karɓo tsawon shekaru za a yi ana haƙa kawai ana ba su. Ya zamana dalar ma ta yi ƙaranci, ba a samun ta. Idan aka zo 'yan kasuwa ba sa samun ta yacce ya kamata, sai suka fito da hanyar da za su dinga samun wannan dala. To idan suka samu ta, sun samo ta da wuya. Dole za su sa mata farashi wanda yake sai farashin da suka dama, sai wannan ya sara ya sai, wannan ya sara ya sai, ita ma sai da ma tana da tsada sosai. Ma'ana nemo dala at official rate ya yi wa 'yan kasuwa wahala, wanda a official rate farashin dala ya fi sauƙi. Parallel market ita kuma farashin dala dama sai yacce aka same shi, tunda factors of demand and supply na wannan dala ne yake sa farashin dala ya tsada, ya sama ko ya ƙasa. To ko da yaushe yana yin sama sakamakon ƙarancin dala da aka samu a cikin wannan ƙasa. To sannan kuma shi wannan ƙasa ta dogara ne gaba ɗaya import dependent economy, ma'ana mun dogara ga shigo da abubuwa ne, dole muna neman dala mu je mu siyo kaya. Ga shi dala ta yi ƙaranci, an je an zo an siyo kaya, za a shigo da kaya, tariff da duk wani custom duty ya yi yawa, clearance duk ya yi yawa. Dole 'yan kasuwa za su ɗora duk wannan elasticity na wannan price increase ɗin na kayan da suka siyo, duk za su yi shifting ɗinsu ne gaba ɗaya ga masu siyan kaya, za su iya kaya da tsada. Shi kuma economy wani abu ne, kana ɗan taɓa wannan abun to a lot of several variables za su yi responding ne, kowane abu zai tashi ne shi ma. Shi ne abin da yake faruwa. Baya ga haka kuma akwai yanayin da yake wannan yacce ake monetary policy da fiscal policy na ƙasa, su ma suna determining ɗin yacce farashin kaya, duk suna ta'allaka ne wajen yacce aka yi using da su, aka yi manipulating ɗinsu, za su kaya dole za su tashi idan ba a yi daidai ba, an samu monetary policy mistake ko fiscal policy mistake. Idan aka samu wannan matsalar to dole za su haifar da inflation ne a cikin wannan ƙasa mai yawa ba ɗan kaɗan ba. Baya ga haka akwai batu na yanzu haka abin da yake faruwa. Normal situation an san cewa cost pull inflation da demand pull inflation shine yake faruwa a ƙasa. Ma'ana shi cost pull inflation Wani inflation ne wanda yake idan aka samu cost of production, wasu input da ake amfani da su a producing ɗin kaya a cikin gida, aka samo su da tsada, kuma wannan raw materials ɗin da yawanci a waje ake siyo su, kamfaninnikan mu a waje suke siyo raw materials ɗin da suke shigowa da su su zo su yi producing ɗin kayan da suke so. So kaga nan ma suna neman dala su je su siyo wannan kayan, sun samu dala da tsada, sun je sun siyo su da tsada a kasuwar duniya. An zo an sa musu custom duty da sauran tariff da sauran duk clearance, sun shigo da shi, sun yi producing ɗin kaya. Ya kake gani? Dole suna neman yacce za su ci riba ne, za su sayar da kayan, za su samu farashi wanda yake ma mai tsada. Haka za a yi ta siya. Kowane abubuwa yana ta ainihin watan tashi a wannan ƙasa. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma a cikin wannan ƙasa gaskiya yanzu 'yan siyasan mu abin da yake faruwa shine yanzu mulki sun ɗauke shi ba responsibility ba, sun ɗauke shi wani important business ne. Kawai sun ɗauke shi wani important business, za su zo su fito su takara, su kashe kuɗi a zaɓe, suna samun wannan dama to sai yacce suka yi da tattalin arzikin ƙasa. Ko da yaushe za ga ana cewa an samar da policy wacce za ta taimaka wa ƙasa ta fitar da ita daga cikin yanayin da take ciki na tsadar abubuwa da sauran abubuwa. Amma abun mamaki, su ɗin da suke creating ɗin wannan policy ne za su bi ta bayan fage su samar mata da wani yanayi da wannan policy ɗin ba za ta yi aiki ba. Ba za ta yi aiki ba. Ga abu theoretically an yi creating ɗin policy, kana karanta policy ɗin za ga wannan policy za ta taimaki wannan ƙasa, za ta ciyar da ita gaba. Amma su ɗin su ne za su ɓullo mata da wani yanayi da wannan policy ɗin ba za ta yi aiki ba, za su ɓullo mata wani yanayi da za su samu kuɗi da ita da sauran abubuwa. Abin da yake faruwa da dala kenan. Dala an ce ba wanda za a bawa sai kowa za a bawa, kuma wanda ake bawa sai shafaffu da mai. Shi yasa duk suka yi kuɗi ga su nan saboda dala ɗin nan. Abu sannan bacin haka, baya ga haka, abin da yake samar da ainihin waton shi kayayyaki na farashin abubuwa suke ta ƙaruwa a wannan ƙasa shine bashi da ko da yaushe wannan ƙasar take ciwo. Bashi ana ciyo shi ne a wani dalili na idan an yi deficit budgeting a wannan ƙasa, ma'ana an rubuta abubuwan da ake so a yi a ƙasa, abin da ake da shi na revenue ya zama ƙasa da abin da ake so a kashe. So wannan shine deficit budget. To akwai buƙatar dole ko kuma a ranto kuɗi a zo a yi bridging ɗin wannan gap ɗin da yake tsakanin expected revenue da kuma proposed expenditure da ake so a yi. Sai a ranto kuɗi. Kuɗi a wannan ƙasa ni ban ga dalilin da har yanzu ma ake ta yin deficit budget. Ana yin tun 2015, tun hawan Janar Muhammadu Buhari, an zo an yi deficit budget. Sakamakon deficit budget shine an samu ƙasa a cikin wannan yanayi na recession. Buhari ya karɓi ƙasa a cikin recession. To sai ya zamana dole babu kuɗi a ƙasa, kuma abin da zai farfaɗo da ƙasa ta fita daga cikin wannan recession yana daga cikin wannan deficit budgeting ɗin da ya kamata a yi. Ma'ana a zo a sa kuɗi, idan misali ana so a kashe miliyan 15, tiriliyan 15, sai ya zamana kuma tiriliyan 7 kawai aka iya tarawa suke a ƙasa. To dole akwai buƙatar a ranto wasu kuɗi a bridging ɗin gap ɗin. 2016, 2017 duk deficit budget aka dinga yi.
To ma sauraro, da wannan bayani na Khamis Ishaq Ibrahim, shirin a wannan mako na wannan sati da hukumar gidan rediyon Muhasa ta ɗauki nauyin kawo muku ya kawo ƙarshe. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa ku je mu tafi da wani sabon shirin. Kuna iya sauraron matikin da kuke ta www.muhasatvr.ng. Za ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta a Facebook da TikTok da YouTube da kuma X. Duk a @MuhasaTVR. Ga masu buƙatar tallata hajar su sai ku turo mana saƙo ta 09122225000. Ya zama da Nura Hassan Bature da Mubarak Ibrahim Mandawari da kuma Maryam Shafi'u Sabaru da suka taimaka shirin ya kawo gare ku. Ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake cewa da ku huta lahiya.